Ku gane muna faɗar wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashinsu ba kwana 2, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai iya aje masa mai kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wanke kai, amma wani sai ya sati bai wanke bakinsa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zuwa ga 'yan uwa musulmai na duniya gabaki ɗaya, masoya ma'aiki alaihi salatu wassalam, da iyayensa da sahabbansa da matayensa da ahalinsa baki ɗaya. A wannan ƙabiya take faruwa a kwanakin nan game da wannan bawan Allah Lawan Tramol Nasibi mai kwarkwata. Wato ƙabiya ce wadda take mai tarihi tsohuwa, wasu ta daɗe tun tale-tale. Shi wannan abubuwan da yake yi yana yi ne a matsayinsa na nasibi, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin Ahlul Baiti. Saboda duk wanda ya san manhajin Izala da wanda ya yi karatu ya san Izala, wanda su ake kira dai salafiyya, kuma su ake kira Ahlus sunna, kuma su ake kira Ahlus sunna wal jama'a lil da'awat wal jihad, kuma su ake kira jama'atu Ahlus sunna ko Izalatus Sunna wa Iqamatul Biɗa, duk dai su ne. Duk wannan sunan sun yi talawuni da shi ne kawai, a lallauna shi ne kawai, amma duk su ne. To kowa san manhajinsu an gina shi ne akan nasibanci da kuma mujassimanci. Abubuwan da aka gina su suna da yawa, amma yanzu tunda shi wannan ya bayyana nasibanci, shi ne muke son mu ɗan bayyana wa al'umma. Wannan bayani da za mu yi ba wai dan shi za mu yi ba, saboda shi ba zai ji faɗa ba kuma ba zai ji nasiha ba, dama haka suke. Za mu yi ne akan 'yan uwanmu masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya Ahlul Baiti. Manhajin su an gina shi akan nasibanci. Mai nasibanci shine ƙin annabi da ahalinsa. Wannan yana daga cikin manhaji, yana daga cikin tsari na manhajin Izala, akan haka suka taho. Ƙin annabi da ahalinsa da kuma iyayensa. Wannan dole ne sai kai wannan, sai dai in daga baya mutum ya gane ya tuba ya daina, amma wannan wajibi ne, yana cikin manhajinsu. Kuma wannan abu da suka kafa shi ba tun yanzu ake yin sa ba. Iyayen gidansu sun rubuta abin da suka rubuta a littattafai na musulunci, su kuma yanzu suke ƙara ɗabbaƙa abin a aikace. Yauwa, suke ƙara ɗabbaƙa abin a aikace. Duka wannan fitina ta samo daga Banu Umayya dukanta. Saboda a sanda annabi ya yi da'awa da musulunci, yana kira zuwa ga addini, babu wanda annabi ya rigima da su sai Abu Sufyan da mutanensa. Abu Sufyan su ne kafiran Makka a wani lokaci, shi da mutanensa. Kuma su Mu'awiya da sauransu su ne suke cikin wannan tawaga. Saboda haka bayan annabi ya ci ya yi cinye Makka ya buɗe ta, to sai a wannan lokacin Abu Sufyan da su Mu'awiya da tawagarsu suka shiga musulunci. Sun shige shi ne ƙaharan, ba a san rai ba. Sai lokaci ya riga ya ƙure, suka ga la malja'a wa la manja minallahi illa ilaihi. To wannan shine dalilin da yasa ƙaharan suka shiga musulunci, amma kuma sun shigo ne don su ɓata shi. Eh, sun shigo ne don su yi musuluncin zagon ƙasa, kuma abin da suka yi kenan. Saboda haka bayan wafatin annabi aka samu khilafa ta tafi, har ya zamto da sai na Ali ya karɓi mulki, ya karɓi khalifanci, Mu'awiya ya dinga rigima da shi, ya dinga ja in ja da shi. Har da ya zamto an shaidatar da Sayyidina Ali, sai na Hassan ya karɓa, shi ma Mu'awiya ya je masa barazana, ya saki khilafar, Mu'awiya ya tafi. To tun daga nan suka fara musguna Ahlul Baiti, suka dinga zagin annabi, su zagi iyayensa, su zagi ahalinsa. Aka samu marawaita tun daga lokacin, tun sahabbai suna raye fa wasu daga cikinsu. Aka samu marawaita suka dinga rubuta littattafai da hadisai na ƙarya, suka dinga ƙirƙirowa suna cewa iyayen annabi ‘yan wuta ne, bafannin annabi ‘yan wuta ne, annabin yana fitsari a tsaye. Haka dai suka dinga yana zuwa, saboda su a daular Banu Umayya ɗin suna neman mata, ‘yan iska ne, mazinata ne, suna rashin mutunci. Shi yasa suka halarta zina, suka kawo hadisai wanda annabi yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum thalasa, shine yake kawowa cewa an so da shi son mata, har da son mata a ciki. To saboda su Banu Umayya suna cikin wannan tsarin na son mata da fasikanci da su, shi yasa suka dinga ƙirƙirar hadisai wanda wannan hadisan suna bayuwa zuwa ga lalaci da rashin mutunci, kamar hadisin Ummu Haram wannan da ake ta rigima a kansa, Wa an shiga gidan wata mata wadda har yau marwaita ba su iya tabbatar da kowa ce wannan mata ba. Duk wannan walan keluwa da shi lawai ɗin yake faɗa, ai ƙanwar baba annabi ce, duk ƙarya ce. Kawai wasu marwaita ne suka ba wa ruwayar mafaka da kariya saboda kada a ce annabi ya shiga cikin gidan wata mace da ba a santa ba, amma duk ƙarya ne, babu wata ƙanwar baba annabi Ummu Haramun, ƙarya yake, ƙarya ce, babu wannan maganar. Saboda haka hadisi ne maudu'i wanda yake ƙirƙirarre, fabricated one, ba shi da wani tushe bale asali. Saboda haka suka dinga ƙirƙirar irin wannan hadisan wanda saboda su aƙida su kenan irin wannan, suka dinga ƙirƙira kuma don su ɓata annabi, su ɓata mutuncin annabi, sannan suka dinga ƙirƙirar abubuwan da su ɓata ahalin annabi. Suka dinga zagin iyayen annabi su ce kafirai ne, ƴan wuta ne, a cikin Muslim, Bukhari da wai duk an rubuta. To wannan su Mu'awiya su suka ɗau wannan kwangilar zuwa ɗansa Yazidu har zuwa wannan daular Banu Umayya da suka shekara 91 suna wulaƙanta ahalin annabi, suna kashe su, har abin da Yazidu ya yi a Karbala. In aka duba abin da Yazidu ya yi, so ya ƙara da zuriya annabi gabaki ɗaya a Karbala. To su wannan Salawai Tramol ɗin nan duk ƴaƴan su Yazidu ne, inda zaka bi tsatson su, ka bi jinin su, wallahi sai ka samu suna da alaƙa da Muawiya da su Yazidu ko irin su Asi dan Wa'il da manya-manyan gaggan kafiran na da, duk za ga suna da alaƙa da su. Duk wanda yake da irin wannan aƙida da wannan da'awa za a ƙarshe na da alaƙa da irin wannan, su ne iyayensa kuma su ne kakanninsa. Saboda haka kawai suna yi wa hasada wa annabi ne, hasada suke wa annabi na matsayinsa da falalarsa, shi sa duk wata maziya ta annabi za su musata. In ka ce annabi ya san gaibu za su ce ƙarya ne. In ka yi wa annabi za su ce ka kai annabi inda Allah bai kai shi ba. In ka ce annabi ya fi rana, ya fi wata, ya fi taurarin falaki, za su ce ƙarya ne. In ka ce ƙuda baya hawa jikin annabi za su ce ƙarya ne. To duk wani abu da ya shafi maziya da girma da martaba in ka gaya annabi za su ce ba su yadda ba, ƙarya ne. Da saboda manhajin nasu an gina shi akan nasibanci, ƙin annabi da iyayensa da ahalinsa. Saboda kan kuka ji maganganun duk da yake a wannan sati, yana magana wai kamar yana raddi wa 'yan Shi'a, amma kuma annabi yake wa raddi kai tsaye, kai tsaye da annabi yake, hujumi yake kan annabi kai tsaye. Wai komai sai a dinga maganar Ahlul Baiti, Ahlul Baiti, a kawo iya Sayyidina Ali da Fatima Hassan da Husaini, wai ba a kawo ragowar su Ala Abbas, Ala Aqil, waye waye da sauransu. To za a ga wannan kamar wani yake wa raddi daban, amma da annabi yake, wanda shi annabi shi yayi ta nanatawa cewa Ahlul Bait din ga sunan su ne su biyar da shi da ragowar mutum huɗu. Shi annabin da kansa yayi ta maimaita wa'annan. Shi sa sanda aya ta sauka can inda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yuridu yuziba ankum rijsa Ahlul Baiti wa yutahhirakum tadhira, ay aya ta sauka a annabi sallallahu alaihi wasallam sai kira na Fatima Hassan da Husaini sai na Ali, fajallalahum bi kisa'in, sai ya rufe su da bargo, ya ce Allahumma haula'i ahlu baiti wa khasati fadhhab anhum wa rijsa wa dahirhum tadhira. Allah, wannan ahlul baitin da ka faɗa, to wa'annan su ne. Kaga waye yake ta insisting Ahlul Baiti ga su su biyar? Ahlul annabi ne ya faɗa a ruwayoyi barkatai, kuma bai taɓa kawo cewa ai su Ala Abbas, Ala Aqil su ne Ahlul Bait, Ahlul Bait, Ahlul Bait. A ya wa'annan biyar din su yayi ta faɗa, yayi ta nanata. Kaga wancan da waye yake waradi kenan akan ana ta nanata cewa Ahlul Bait wani, Ahlul Bait wani. Kaga annabi ne yake ta nanatawa, shi yana kuma raddi wai ga wasu na nanatawa. Kaga kai tsaye da annabi yake, saboda shi ya nanata kuma shi ya nuna su ne, ce Ahlul Baiti ka safinatu Nuhin, Ahlul Baiti na kamar jirgin ruwan annabi Nuhu ne, mar da kyau fi hana ja wa man takhallafa anha gariqa. Ka gani? To kuma su din yana su wannan guda biyar din. To wannan shine. Saboda haka wannan radin da yake ba da wasu yake ba, da annabi ke kai tsaye, saboda annabi shi maimaita su, kuma yana haɗa wai kafaɗar wai da Abbas wai da Sayyidina Ali ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Annabi shi ya bambanta, ya bambanta, saboda akwai hadisai rututu da annabi ya magana akan Sayyidina Ali, haka ayoyi sama da 800 su Abbas da kansu ke faɗa, akwai ayoyi sama da 800 da suka sauka akan haƙƙin Sayyidina Ali da Ahlul Baiti. Su da kansu sun san yafi su, da kansu suna itirafin yafi su. Kai kuma zaka zo ka ce ɗaya suke, wa ya gaya ma? Wannan molan ka ne, ƙarya ne, kuma babu wata ruwa da ya isa ya kawo cewa ɗaya suke, Abbasu da Sayyidina Ali ɗaya suke. Sayyidina Ali gaba yake da Abbasu, saboda Sayyidina Ali kaɗai annabi ya ce laudi yana raya gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Kowa sai da ya yi takama, ya yi kwaɗayin ina ma shi ne. Sai kuma aka ba Sayyidina Ali raya, aka ce je ya yaƙi a Khaibara. Sannan Sayyidina Ali shine wanda Annabi ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara wa qsul man qatala wa adil haqqa ma wa sudara. Annabi ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Ruwayoyi daban-daban, wannan hadisi ne mutawatiri, gaba yake da duk wani mutawatirin hadisi wanda sahabai barkatai suka rawaita a Gadir Kummin a lokacin hajjin bankwana. To wannan hadisin ya nuna cewa Ali gaba yake da kowa, kuma duk wanda Annabi ubangidansa ne shugabansa ne, Ali ma ubangidansa ne shugabansa ne. Kai dan me zaka zo ka ce mana wai yanzu a ba su da yake da Ali? Ƙarya kake yi. Wannan magana ce ta molanka kuma ta jahili, ta mahaukaci wanda yake wawa mai wauta. Sannan sai na Ali shi kaɗai ne wanda Annabi ya ce masa anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kai matsayinka a wajena kamar Haruna ne da Annabi Musa. Kaga Haruna shine waziri, wazira min ahli Haruna aki. Kaga kowa san waziri shine mai bin mutum, ko da mulki ne shi zai karɓa. Saboda haka wazirin Annabi Musa shine Harun. Annabi ya ce kai ne Haruna na. Kaga wazirinsa kenan, ma'ana wanda zai jibinci lamarin musulmai bayansa. Duk sahabbai babu wanda Annabi ya gaya wannan sai Sayyidina Ali. Saboda haka gaba yake da kowa, ba ma Abbas ba, dukansu gaba yake da su. Wannan sahabban gaba ɗayansu babu wanda ya kawo jelar Sayyidina Ali, ko a ƙarfi, ko a sadaukantaka, ko a jarumta, ko a ƙwazo, ko a ƙoƙari, ko a ilimi, ko a sanin hukunci, walau na alƙalanci ko na rabon gado. Duka Annabi da kansa ya ce a gaba kuma Ali, dukan ku Ali ya fi ku iya rabon gado. Kuma Annabi ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babu, ni ne birnin ilimi, Imamu Ali alayhi salatu wasalam shine ƙofar shiga ilimin, shi ƙofar shiga cikin wannan birni. To saboda haka wannan kawai gabar ka ce, ko in ce gabarsa ce, saboda ba da shi nake magana ba, saboda shi jahili ne, wawa da ƙiƙi, wanda yake maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin Ahlul Bait, da ƴan uwa nake musulmi masoya manzon Allah. Magana ce yake yin ta saboda ya bayyana adawarsa da gabarsa ga Sayyidina Ali, da irin matsayin da Allah ya bashi, da irin maziyar da yake da ita, wanda sahabbai da kansu suke faɗa irin maziyarsa da darajarsa, suna nuna cewa ya fi su, ya fi Sayyidina Umar da kansa ya nuna Sayyidina Ali ya fi shi ilimi, har yana cewa Allah ya tsare shi daga sanda za zo da wata fatawa Sayyidina Ali baya kusa, saboda kada a ji kunya, saboda an sha jin kunyar a zo mai da fatawa bai iya amsa ba, ƙarshe Imamu Ali ya amsa ta, ko kuma a yi hukunci ya zo ya warware hukunci ya ce ba haka ba ne, a babin ilimi ga yadda abin yake. Saboda haka wannan kenan. Saboda haka yan uwa sai dai mu yi haƙuri, yanzu Kano ta lalace. Inda ne a Kano bai san wannan mutumin ya zo na faɗa wannan abubuwan ba. Shi yana ganin saboda wai an rawaito a hadisi Annabi yana da kwarkwata, wai kuma dole sai mutane sun yarda, wanda kwarkwata kowa san ƙazanta ce take kawo ta, dauɗa ce da ƙazanta take kawo ta. Wa ma sai so yake kara abun, wai ai su mai Larabawa nan ba aibu ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Yanzu lokaci ne fa na ci gaba. Yanzu ko Google kai ko Chat GPT ka tambaya ko DeepSeek kai, akwai abubuwa yanzu da yawa da an faɗi magana ko da wani irin yare ne. Yanzu ka shiga Chat GPT, da Allah in ka gama sauraron wannan, ka shiga Chat GPT ko kai Google ka ce me ya matsayin kwarkwata a wajen Larabawa, za su gaya ma cewa ƙazanta ne. In dai har ta zo ƙazanta ce ta kawo ta. Ƙarya yake cewa ƙorfi na Larabawa ba ƙazanta ce take kawo kwarkwata ba, ƙarya yake. Wanda shi kansa a cikin maganganunsa ya tafka ya warware a lokaci guda. Ya ce wai ba ƙazanta ce take kawo kwarkwata ba, amma kuma ya ce wai Larabawa in mutum ya kwana biyu bai gyara jikinsa ba, bai gyara gashinsa ba, wai wannan kwana biyun da yi to sai kwarkwata ta iya hawa kansa. Kaga shi ma ai rashin tsafta kenan, tunda mutum zai kwana biyu bai gyara jikinsa ba, kaga rashin tsafta, shi ma tabbatar kwarkwata rashin tsafta ne. To saboda haka ko yanzu mutum ya gugulin zai gani. Kawai abin da za su ce maka kwarkwata ba najasa ba ce, ba najasa ba ce, dan tana jikinka za ka yi ayyuka da ibada da sauransu, amma rashin tsafta shi yake kawo ta ko a gurin Larabawa. Yanzu a lokacin na ci gaba, duniya tana hannun kowa. Ka yi gugulin ko da Larabci ko da Turanci, ka shiga Chat GPT ka tambaye shi da Allah me a wajen Laraba me matsayin kwarkwata, me yake kawo ta, za su ce ma ƙazanta ce take kawo ta da rashin tsafta. To amma ka yarda mu liƙa Annabi wannan, to wallahi ƙarya ne. Ba za mu taɓa yarda da wannan ba, kuma ba za mu liƙa Annabi wannan ƙazantar da ƙasƙancin ba. Ba Bukari ba, ko uban baban Bukari ne ya kawo wannan hadisin, wallahi ba za mu yarda ba. Saboda mu Annabi gaba yake da Bukari, sai dai mu auna Bukari da Annabi, amma ba mu auna Annabi da Bukari ba. Ko Bukari dubu ne za su rauci Annabi na da kwarkwata, iyayen Annabi ƴan wuta ne, Annabi na fitsari a tsaye, wallahi ba za mu yadda ba. Bukari ya ƙarya yake, in dai shi ya rawaito wannan magana wallahi ƙarya yake, ba za mu yadda ba. Saboda haka Tramol yanzu duniya fa ta waye, yanzu ba irin da ba ne. Yanzu ka san da wa kake magana. Yanzu ba irin da ba ne, Kun zo kun tada mutane a cikin jahilci, ku zo ku dinga baza masu, kuna faɗa abin da kuka dama na san ranku da sauransu. Yanzu ba da bane, yanzu kan mage ya waye. Kuma wanda suka wayar da mutane a wannan zamanin, akwai babban malamin da kuka yi mai ƙazafi kuka ce ya zagi Annabi, shine Sheikh Abdul Jabbar. Yana cikin wanda ya wayarwa da mutane kai, ya cire musu tsoro wajen Bukhari ya rawaito hadisi an ci zarafin Annabi kuma dole sai an da wannan hadisin. Shine wanda ya fara cirewa al'umma wannan tsoron. Kuma shine wanda ya rugu-rugu da duniyar nasibanci a duniya gabaki ɗaya, ya baje izala baje da duk duniya ba wanda ya taɓa mata wannan bajewar. Shi sa kuka ga kawai a isan muku sharrin sa a wurinku shine kawai a kashe shi, ko kai masa kutun kutun aka kulle kulle. To yanzu gashi yana can, amma kuma gashi kun yi karatu social media, duk inda ka shiga a cikin duk inda aka sa karatun ka wannan kwarkwatar, a je a duba comment, wallahi a cikin wanda suke zagin ka da zagin babanka da kakanninka sun fi yawa sama da wanda suke yabanka, sun fi yawa. Saboda al'umma sun gane ba wani yar birin birin yanzu ba kai saka zo ka mana wata yar birin birin ɓoye Bukhari ya rawaito, to ba ruwanmu da wani Bukhari alaji, ba abin da ya dame mu da shi, can ya je ya yanka da shi da ruwa ya sa, ba abin da ya dame mu da shi. Za mu yi addini ko da Bukhari ko ba Bukhari, ko da Bukhari. Sai na Umar cewa ya hasbuna kitabullah, ba ma buƙatar komai, littafin Allah ma ya isa. Yau saboda haka mu a wurin mu duk ruwa da ta ci karo ko Bukhari ko ma waye rawaice ta, kawai a samun sauƙin ruwaya ta yi muɗabaka da Alƙur'ani. Kawai wannan shine sassaucin da zamu yi wa kowace irin ruwaya ce. Samun sauƙin ta ita ruwayar ta dace da Alƙur'ani shine kawai samun sauƙin ta. In ba ta dace da Alƙur'ani, mu ba ma cikin wanda muke musa hadisan Annabi, amma muna cikin masu musa hadisan Annabi na ƙarya, da kuma duk hadisin da ya ci karo da Alƙur'ani ba mu ba shi ba shi ba mu, ba Bukhari ba ko Bukhari dubu ne suka rawaito wannan ruwaya din, to babu ruwanmu da ita, za mu aje ta gefe mu tattara ta mu zuba ta a cikin kwandon shara. Yau wannan shine. Saboda haka zani da wani yar birin birin din wa zo ai Bukhari tun da hadisi ya tabbata ya inganta sai mun faɗa. To wallahi mu yanzu ba ma cikin wannan layin, kuma baka saka wannan mu rabu da kai ba. Za mu fito da iya ƙarfinmu da iya abin da za mu iya mu sanar da ƴan uwanmu na har da su su kiyaye su kula, kada mutum ya zurma. Wannan halaka ce kake faɗarta. Ka nasauta Annabi kwarkwata, ka nuna cewa Annabi ka nasauta mai ƙazanta. Kuma wannan abin shine abin da Malam Abdul Jabbar fa ya zo yi a shekara 4 5 baya, kuka yi kutun kutun aka ɗaure shi a cikin da wannan hadisin. Kuma ba shi ya zaƙulo hadisin da kuke cewa ya zaƙulo, ɗan gidan Gumi Dr. Gumi shine ya ɗauko hadisin yana cewa Annabi yana da kwarkwata, yana shiga gidan wata mata ba matarsa ba, ya kwanta akan cinyarta, ta kama kansa tana cire mai kwarkwata, kuma ya zamto ya yi bacci akan cinyarta. Annabi a Malam Abdul ya ce wannan hadisin bai tabbata bai inganta ba, kuma akwai cin zarafin Annabi a ciki, saboda a ciki kun nasabta masa hali wanda yake na kwarto. Bai ce Annabi kwarto bane, cewa kun nasabta masa hali na irin wannan mutane in dai aka tabbatar, kamar da abin da Prof Makaru kwanan nan ya faɗa kenan shekaran jiya waccan, ya ce ilzami ya ce in fa kuka ce hadisin nan ya inganta ya tabbata, to fa Annabi kenan ya shiga gidan matar da ba tasa ba, ya kwanta akan cinyarta tana shafa masa kai tana kama masa kwarkwata har yayi bacci. Kaga wannan aikin in ka ɗauke shi aikin menene? Ka shiga gidan mata aure, ko ba matarka ba, ba ku da wata alaƙa da ita ta kusa ko ta nesa, ka kwanta akan gadonta akan cinyarta tana to wannan aikin in ka ɗauka aikin kwartanci ne. Shine abin da Malam Abdul ya ce in fa ya inganta fa abin da kuke nufi kenan. Sai aka ce a ya zagi Annabi, aka kai ƙara wajen gwamnati, dama ita ma gwamnati aka haɗa baki da ita, aka zo wai nuna mana a cikin Bukharin inda aka ce Annabi yayi kaza, sai suka kawo kalmar kwartanci. Ka ji fa da Allah mutum mai cikakken hankali zai yi wannan? Ai ba ce maka aka yi kaza din ba, aka ce aiki in ya tabbata irin aikin kaza din ake nufi kenan. Shine suka ce a je a kama shi a ɗaure. Kuma a cikin hadisin still ya ce idan fa kuka ce Annabi yana da kwarkwata, ya yi kwarkwata a kansa ana cire mai, to ko kun ce fa Annabi ƙazami ne kenan. Saboda kowa san ƙazanta ita ke kawo kwarkwata. Nan ma suka ce ya zagi Annabi, a zo a yi muƙabala. Aka zo aka zauna a muƙabala, nuna mana inda aka ce Annabi ƙazami ne a cikin ruwaya. Haka ba suka yi a muƙabala fa, abu suka yi na jahilci, na wauta, na jakanta, na hauka, wanda daga bayan su dukansu babu wanda Allah bai tozarta shi ba, babu wanda Allah bai wulaƙanta shi ba, na wanda suka yi wannan aikin. A gani in kuka ɗau abin da suka yi shi Malam Abdul Jabbar shi ke kare Annabi, amma abin da yanzu ya nuna a wajen mahukuntan Kano kare Annabi to zagin Annabi ne. Zagin Annabi kuma shine hakikanin kare Annabi da sansa. Dan ga abin da malam ya kare Annabi an ji an kama an ɗore ana a kashe a kashe. Ga kuma wani yanzu ya bayyana a cikin satin nan yana zagin Annabi, yana nasabta masa kwarkwata a kansa, amma shi sai jinjina ake mai daban girma, an yi shiru a rabu da shi.
Shi fa Malam Abdul ba nasabta annabi yake ba, korewa yake. Kawo magana yake, yana ilzami, yana korewa. Suka ce shi ya faɗi wannan magana ya zagi annabi. Shi kuma wannan gashi ƙarara yake faɗa, yake tabbatarwa annabi kaza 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 kaza. To kaga me aka nuna mana kenan? Mahukunta sun nuna cewa kare annabi a Kano yanzu zagin annabi ne, zagin sa kuma yasa malamai da yawa suka shiru daga matsalar, saboda kar su kare a zuwa ce su masu zagi annabi, suka koma gefe suka shiru. Amma kuma ga alhakin Malam Abdul har yau yana cin Kano da malaman Kano din har yau. Dan tun da yawan nan bayanai aka zo aka yi wannan abu aka ɗaure shi, to har yau kuma Kano baya take ci. Tun daga nan Kano ta ƙara rikicewa, al'amuran Kano ya lalace. An kare annabi kun ce an zage shi, yanzu gashi ana zagin annabi kun ce kuma an yi daidai, an ce an yi daidai. Dan shi madugun da ya jagoranci wa Malam Abdul wannan ƙazafin a halakar da shi, a kashe shi, dan yana yin wannan aka kira shi aka ƙwace matsayin da yake takama da shi, aka ƙwace shi aka naɗa wani. Kaga hukuncin da Allah ya masa kenan. Kuma Allah yana gaya mana wa ma jazaa'ul ihsan illa al ihsan. In dai ka kyautata wa Allah, to kai ma zai kyautata maka. Babu wani abu da zai saka ma da shi sai kyautatawa. To amma sai gashi bayan sun yi wannan aikin an tuɓe shi daga matsayinsa, matsayin da ya fi son sa akan komai, akan sa yake zalunci, yake kashe mutane, sai aka ƙwace. Muna kallo aka sana a gidan rediyo an ƙwace an ba wani a Algeria. Haka ne, an ƙwace an ba wani a Algeria. Yanzu fanko ne, da shi da fanko duk ɗaya. Kawai pretending ne, amma da shi da fanko duk ɗaya. Kaga hukuncin da Allah ya fara masa kenan bayan ya gama wannan aikin. Maimakon Allah ya saka mai da alkhairi, sai ya ragargaje shi, ya ƙwace mulkin nasa, ya wulaƙanta shi. To kaga wannan shi tabbatar cewa ba aikin alkhairi suka yi ba, sharri suka yi. Sannan Baba Impossible shine na biyu, ko kuma ce shine na uku. Dan Ganduje gwamnan Kano shine na biyu a wannan kasafin da sharrin da aka Malam Abdul aka je aka daure shi. Shi ma kun ga yadda Allah ya kulun kulufita da shi a mulkin da yake kansa, ya wujijjiga shi, ya fyaɗa shi, ya zamto an ƙwace mulkin daga hannunsa, an ƙwace daga hannun mutanensa ma aka ba wasu daban, wanda kuma su ne da Kano, su ne suke da Najeriya. Amma Allah ya wujijjiga sai ya ƙwace saboda mummunan aikin da suka yi na yin siyasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙwace mulkin ya ba wasu. Sannan sai shi Baba Impossible, tun suna cikin mulkin Gandujin ya mai korar kare, aka kore shi ba fansho ba garatuti, wanda daga baya fito yana cewa ai an zalunci Malam Abdul, wanda shine fa na uku a cikin zaluncin a duk tawaga gabaki ɗaya. Amma an zalunci Malam Abdul, an ce wai bai kare kansa ba, wannan ƙarya ce mai gishiri. To wannan duk daga baya ne, ka riga ka ci kwangila kai da Allah, kai zaka je ka girba abin da ka shuka. Sannan kuma gashi Malam Abdul hadisai ne yake fito da su na ƙarya yana musa su, yana kuma tace masu kyau yana tabbatar da su. Da aka kama shi sai ga fitowar masu suka sun fito, Malam Masussuka da Malam Dan Gungu, wanda suke su da awon Qur'ani suke sallah. Kuma kama Malam Abdul shine abin da ya sa suka fito. To wanda kafin shi din suna nan suna da awa, amma ba su yi ƙarfi ba, a san su ba. Kama shi su kuma sai suka bayyana. Yanzu gashi sun buwayi duniya ga baki ɗaya, sun buwayi duniya izala da nasibanci ga baki ɗaya. Su gaba ɗaya baje hadisan suke, ba su yi dama da ko ɗaya ba. To kaga mummunan aikin Wahabiyawa da wasu daga ɗariku da suka haɗa kai aka yi maja aka yi Malam Abdul wannan, da sun bari an gyara addinin da shi kenan. A tace hadisan nan na ƙarya, a cire su, a daina amfani da su. A na gaskiya aka ce ba a yadda ba, aka haɗa kai aka yi. To yanzu ga Ƙur'aniyun nan sun zo masu da'awar Ƙur'ani zalla, wanda kuma mu a gurin mu wannan masu da'awar Ƙur'ani zalla sun fi ƴan izala sau 1000 a gurin wallahi. Ni dai a guna masu da'awar Ƙur'ani zalla ba sai da hadisi ko ɗaya ba sun fi ƴan izala garin nan sau 1000 ni a guna. Saboda su ba da su ɗauko wata magana ka ji mummuna sun gaya annabi ko iyayensa ko ahalinsa, ba su taɓa gaya ma wannan ba. Amma dan izala ko zai ji takama da hadisi ya ɗauko yana zagin iyayen annabi cewa ƴan wuta ne, cewa kafirai ne, yana kuma zagin annabi cewa yana fitsari a tsaye, yana da kwarkwata, ana kaza ana kaza. Sai kuma zagi ƴaƴan annabi wanda ba su isa ba, kamar irin Sayyidina Ali, ringa haɗa su da wasu yana cewa ba su isa ba su kai ba. To wannan ga ƴan uwanmu kenan, nasiha ce da kuma tasliya da rarrashi, a yi haƙuri. Wannan abin da kuka ga Tramol yana yi dama shine haƙiƙanin manhajin izala. In bai haka ba ai ba za mu gane cewa su ƴan izala ba ne. Ai wannan shine haƙiƙanin manhajin su. Saboda haka Malam Abdul ya yi rugu-rugu da manhajin su, ya yi musu fata-fata. Shekara 10, 8, 9, 7, 6, kun je suna irin wannan maganganun? A ba sa yi, saboda Malam Abdul lokacin yana waje ya rufe musu baki ga baki ɗayansu, daga na saman su har na ƙasan su sun kawaita. To yanzu ganin an kama shi ne suke son su farfaɗo da wannan aƙidar tasu ta nasibanci da ƙin annabi da ahalinsa. To kuma Allah da Malam Abdul yana nan gab da fitowa, gab yake da fitowa. Saboda haka wannan aikin da suke su suka tabbatar da cewa eh lallai su ƴan izala ne, nasibawa ne, kuma jikokin su Muawiya ne da su Yazidu.
Kuma suna ɗaukar fansa ne na abin da Annabi da Sayyidina Ali suka yi iyayensu da kakanninsu kafirai aka kakkashe su. To shine suka kakkashe 'ya'yan Annabi, kuma suke ci gaba da zagin Annabi da wulaƙanta shi, suka ɓata addinin Musulunci, suka rubuta hadisai na ƙarya, yau kuma suke ƙara dawo da su suna karanta su ga al'umma. To wannan dama duk zamani dole sai an same su, kamar yadda Annabi dama ya faɗa. Suna kuma daga cikin jikoki na Zukuwaisar Tamimi. Akwai hadisin sa a Bukhari, a gaban Annabi ya sauka Qur'ani, ya haddace Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ƙarshen zamani akwai zuriyar shi za su fito, saboda ya taɓa yi wa Annabi rashin mutunci da rashin kunya. Ya ci kwala Annabi, yake cewa Annabi ya mai adalci, shi ni zaka ce ne maka adalci? Ƙarshe aka so a halakar da shi, Annabi sai ku rabu da shi, amma kun kashe shi akwai zuriyarsa tana nan, za su bulla a ƙarshen zamani. To su ne har yau suke fita, su ne Izala, ba wani abu ba ne. Dan ka je ka bi sufofin nasu duk su ne. Malam Abdul duk yayi wannan bayanin a cikin Al-Ababil da kuma alaƙarsu da Boko Haram, duk yayi bayani a Al-Ababil. Saboda haka bayan ya taɓa, Annabi ya ce inna min bi'i haza qaumun, a cikin zuriyar wannan mutum akwai mutanen da za su fito, kamar da ya zo ya raina ni, to akwai zuriyar su tana nan. Ya ce idan kuka ji ƙira'ar su sai ku raina ta ku ƙira'a, sai kun ce ba ku yi karatun Ƙur'ani ba. In kuka ga sallar su sai ku raina sallar ku, kun ce ko ba sallah kuke yi ba, saboda za ku ga kamewa da ƙadandanewa da duddunkulewa da mammannewa da cuccurewa. Azumin su sai ku raina naku, komai nasu na ibada Annabi sai mun raina namu, sai mun ɗauka mu ba ibada muke ba. Amma kuma ya ce ya qara'unal Qur'an, kullum za ka yi cikin karatun Qur'ani rai rai rai, amma Annabi ce la yujawizu hanajirahum, wannan Qur'anin baya wuce wuyan su, iya maƙogwaro ne yake tsayawa, bai tsirga cikin su ba, na ƙarya ne. Annabi ce inda aka ga irin wannan mutanen a yaƙe su. To su ne ƴan Izala ga su nan, kuma haka za a yi ta, haka za su ta fita har ƙarshen zamani, kuma haka ma za a yi ta samun irin masu ja da su har ƙarshen zamani. Dama haka magana take, masu ɓangaren Annabi da Ahlul Baiti da kuma masu ɓangaren su Mu'awiya da su Yazidu, dole haka za a yi ta buga fi'atul bagiya kenan da kuma fi'atul najiya, dole haka za a yi ta buga alamar duhuri, haka za a yi ta tafiya har ƙarshen zamani. To Allah dai ya ci gaba da barin mu a ɓangaren fi'atul najiya, ɓangaren masu difa'i ga Annabi da ahalinsa, ba ɓangaren masu difa'i da Yazidu da iyayensa da 'ya'yansa ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka in kuka duba za ku ga zuwan Izala shine abin da ya tarwatsa duniyar Musulunci. A yau inda za a zara Izala ga baki ɗaya a cikin musulmai, wallahi kan musulmi zai koma ya haɗu guri guda kamar da da can a haɗe yake, sai dai kawai irin rigingimu wanda ba a rasa ba. Amma da can al'ummar musulmai, Ƙadirawa, Tijjanawa da sauransu, kai a haɗe yake. Amma zuwan Izala ya ta tarwatsa komai, kuma haka za a ci gaba tafiya, kan musulmi bai taɓa haɗuwa ba. Duk mai da'awar zai haɗa kan musulmi, to gaskiya sai dai a yi haƙuri, sai dai in an zara Izala daga cikin al'umma shine kawai. Amma muddin 'yan Izala suna cikin al'umma, to kai ba zai taɓa haɗuwa ba. Inda za a samu mutum ɗaya, mutum biyu su wanzu a ban ƙasa 'yan Izala ne, to dole ɗaya a mahudar rana, ɗaya a mafaɗarta, wallahi sai sun yaƙi junansu, dole ne wannan. Yasa za ka su ne ISIS, su ne Daesh, su ne Shabab, su ne Taliban, yau a sa bom a nan, a ɗana bom a can, su ne Boko Haram, duk su ne. Saboda su babu zaman lafiya a cikin lamarinsu. Ana zaman lafiya ga sun bankaro wani hadisi, ai ana da kwarkwata, ana da kaza, ana da kaza, ana da kaza. Ana cikin zaman lafiya ga ai ana fitsari a tsaye, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. To wannan manhajin su ne. Shi yasa duk wani ɗan Izala zaka ji in ya buɗe baki sai ya ce ma Annabi na fitsari a tsaye. Duk wani ɗan Izala in ya buɗe baki sai ka ji ya ce ma iyayen Annabi kafirai ne. Duk wani ɗan Izala in ya buɗe baki sai ka ji ya ce ma Ahlul Baiti bai yarda da su ba, a akwai wanda ma suka fi su, ai kaza, ai kaza. Kuma duk ƙarya ne. Ahlul Baiti gaba suke da kowa a cikin sahabbai, dukansu Ahlul Baiti sun fi su, wannan garanti ne. Saboda haka wannan bawan Allah Lawan Triumph, ka je ka ci gaba da abin da kake yi, wannan Allah zai ɗau mataki a kanka, kuma za ka mutu ne, za ka je ka girbi abin da ka shuka. Eh, wannan rayuwa fa hudusun ne fana'un, kana nan za ka mutu kamar yadda magabatan ka sun mutu, suna nan suna girba, kowa yana nan yana girba abin da ya shuka. Kai ma ka je ka ci gaba da yi, ka je ka ci gaba da yi. Eh, Allah ya raka taki gona. Daga naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi.